Allah Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله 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 الله. الله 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 الله. الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. Yau Laraba 9 ga watan 3 na Rabiul Awwal, hijiriya 1444, wanda i daidai da 5 ga watan 10 na Oktoba 2022 miladiya ta Sayyidina Isa alayhi salam. Wannan shekara ita ce shekara ta 22 da fara fassara wannan littafi a daidai wannan lokaci. Kuma za mu yi shi ne a yau bayan wafatin maulanmu shi Malam Abagwa radiyallahu anhu rahimahullahu da shekara 13 da wata 4 da kwana 19. Wannan zama ko wannan majalisi shi ne na 99, ɗari ba ɗaya kenan. A ci gaba da raya wa'annan ranaku da muke masu albarkar gaske domin yabo ga shugaban halitta Sayyidina Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, muke wannan maulidi, muke wannan karatu a daidai wannan lokaci a wannan makekiyar jiha ta Borno mai albarka, musamman kuma a wannan shahararren gari wanda yake ƙunshe da tarihin addinin musulunci mai yawa mai tsawo, Maiduguri mai albarka, musamman kuma a wannan shahararriyar anguwa wanda take tsakiyar birnin Maiduguri, Hausare mai albarka. Muke wannan karatu a wannan shahararren zawiya ta Maulana Shehi Malam Abagwani radiyallahu anhu wa rahimallahu mai albarka, a cikin wannan littafi mai albarka, Diwani wanda Maulana Shehu Ibrahim Inyass ya wallafa mai albarka, domin a yabi shugaba mai albarka, mu kuma mu dinga shan albarkacin masu albarka. A cikin shafi na 79, sawun shiru harbin swadi ba. Alaika salatullahi thumma salamuhu salatan turaqina
الذكر والوفي تمام الأعطاء والمواهب لا توصى. بلوغ رسالة للشفيع إلى الأقصى، فأرشدنا للمصطفى ووداده ونزوره شوقا إليه بلا عيسى، نبي الهدى خير الورى شافع الورى، فمن كان والد كل من أما أو خصى علو تجاري المرسلين جلالة، فأنت رسول الكائنات ولا تحصى. عليك صلاة الله ثم سلامه من الذات حق ذات للمصطفى نفسه، عليه صلاة الله ثم سلامه يقربني الماء بالضلال الذي خص، عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل وأصحاب بالكرام ومن أوصى.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nam.
Abu Sawad. Harafi mai albarka. Da shi aka rubuta as-samadu. Harafi ya zama mai albarka. Samadu. Da shi aka rubuta. Sad. Daga cikin ayan Alƙur'ani ne kenan. Wannan harafi ne mai girma wani guri. Hanyar da za a tafi mai kyau, siratal mustaqim, sai da aka ɗauko wannan harafi tukun abin ya yi amfani. Tamamul adaya wal wama wal mawahib lan tusa bulugh risalati shafi'i ila al-aqsa. Bulugu isan risalati shafi'i, manzancin nan na mai ceto, ilal aksa, zuwa gurare masu nesa a duniya. Ba na tsammanin za ka samu ƙasa a duniya ɗungurungun ba musulmi, ba musulmi ko ɗaya. Zai wahala. Sai dai a ce ko su 'yan 100 ne ko 200 ne. Zai wahala a ce akwai ƙasa a duniya nan wanda manzanci kai ko ba musulmi labarin manzancin ya isa. Bulugu risalati shafi'i. To wannan abin da Shehu Ibrahim ya ce tamamul adaya shine cikamakin duk wani kyauta da Allah zai yi wa manzo Allah. Ashe an ba da abubuwa da yawa kenan, biliyoyi akan manzon Allah. To wannan shine ce tamamul adaya. Wal mawahibi kuma shine cikamakin duk wani kyauta da zai yi wa manzon Allah. Wayannan abubuwa fa lan tuhsa, ba za a iya lissafa su ba, ba kuma za su lissafu ba.
Shehu Ibrahim ya ce, manzo Allah nan fa arshadana, shi ya shiryar da mu. Shi Allah nan fa arshadana lil Mustafa, Allah nan shi ya shiryar da mu zuwa ga soyayyar Mustafa. Ashe duk ɗan kwatanta kwatanta soyayyar manzon Allah da muke yi, wato abin daga Allah ne. Wayo baya sa ka zama musulmi, wayo baya sa ka zama mai imani. Kawai idan aka yi programming ɗinka da cewa za ka zama, kawai za ka zama ne. Shehu ya ce Ubangijin nan fa arshadana, shi ya shiryar da mu lil Mustafa, zuwa ga soyayyar manzon Allah. Ya sake shiryar da mu widadihi, soyayyarsa. Shi yasa wa nazkuruhu muke ambatansa a cikin salati, wa nazkuruhu muke ambatansa a cikin madahu, wa nazkuruhu muke ambatansa a cikin du'a'i mashawuqan ilaihi, saboda tsananin shauƙi. Wani nau'i ne na soyayya shi shauƙi, domin ba shi ne farkon soyayya ba. Annazru shi ne farkon soyayya. Annazru, annazru hissan wa ma'ana shi ne a gaba number one. Daga shi zaka samu almahabba, daga almahabba ka samu as-sababa, har ƙarshe a zo a samu at-tatayyum. Su 10 ne. Wa nadhkuruhu, mukan ainihin ambaci manzon Allah cikin dukkan salatai da yabonmu, shauƙan ilaihi, dan yabo mai tsanani zuwa gare shi, irin yabon da yake ƙona zuciya shine shauƙu. Muna yi ne bila ihsa, ba iyaka, babu iyaka. Me yasa Shehu Ibrahim ya ce shi wannan da muke magana kansa, Muhammadu Rasulullah, Nabiyul Huda, annabin shirya ne, khairul wara, shine fiyayyen abin da Allah ya halitta, shafi'ul bara, mai ceton al'umma ƙagaggu daga wajen Allah, nawalul kulli, baiwan kowa, baiwan kowa. Amin. Wannan karatun mu wuce shi, ba sai mun tsaya ba, don muna son yau ba za mu yi bayanin komai ba sai wanda ya zama dole. Nawalul kulli, ai mun yi bayanin sa ko? Yes, mun yi. Nawalul kulli, baiwan kowa, darajar kowa, muƙamin kowa, annabta ne, risalanci ne, wilaya ce, salihanci ne, arziki ne, ƙarfi ne irin na tsiya, ko menene, duk abin da zaka tuna fa wanda Allah yake bayarwa, wani abu ne to wanda Allah baya bayarwa, me shi? Har kashinka, har kashin da zaka yi a shadda, Allah ne yake baka shayi. Ka ce ka roki Allah mana kar kai kashi kwana 7. Turka shi sheba akwai labari kina ba Qur'an akwai labari. Kwana 7 baka yi, ka ce to Allah ka kara min kwana 14 baka yi kashi ba. In baka san Allah ba, a wannan zaka san Allah. Da malamai da doktoci, Allah Ubangiji Allah, Allah ya sa dai wannan abu yayi, an masa, an ba shi maganin. Me faru? Ai kashi ne ba yayi kashi ba, wallahi kashi ne ba ya kashi alangowar kashi ba ya ba magana. Ai kowa zai dinga roƙon Allah wai yayi kashi da fa ne. To wannan shi zai baka mamaki a wajen Allah, abinda kake ganin kamar ba komai ba, to ka rasa wannan ka gani. Kashi ba ka rasa shi, ka rasa fitsari ka gani. Jiya za mu tafi gida, ɗaya daga cikin direbobi na masu tuƙa ne su tafi da ni gida.
Mun zo daidai ƙofar gida, sai pap, sai fita a guje. Ya ne ce wai zai kama ruwa. Talala. To wannan kawai ya isa ka san Allah ba, kawai ya isa ka san Allah. Nabiyul huda, annabin shirya ne, khairul wara, fiyayyen dukkan abin da Allah ya halitta, shafi'ul wara, mai ceton dukkan ainihin talikai shi ma. Nawalul kulli, baiwan kowa, kamar yadda muka faɗa. Man amma, baiwa da ta game kowa, common baiwa, kowa ma baiwa kowace. Yanzu kowa ma iya tafiya ai. To ai baiwa ce ai. Akwai wanda ba iya tafiya sai an tura shi ai. Ba tura ba, akwai wanda ɗaukar shi ma ba za a iya yi ba ai. Ashe baiwa ce da gurin Allah. Man amma, ko gani, kowa yana gani, ai ni'ima ce wannan, ta game kowa. Man amma, ko kuma baiwa da ta gama kowa da kowa, kowane abu kana da shi, ko sarkin garin nan iya da shi kana da shi, gwamnan garin nan iya da shi kana da shi, shugaban ƙasa iya da shi kana da shi, ta game kowa baiwar Allah. Au khassa, ko kuma baiwa da ta keɓanci wani kawai. Kai mutum ne mutum, ina magana kana magana, na yi digiri ka yi digiri, na yi masa ka yi masa, ga wani kuma ya zama gwamna. An keɓance shi da wani mukamin da kai ba a keɓance shi ba. Ga gwamnoni kuma ga shugaban ƙasa, an keɓance shi da wani baiwan da su ba a keɓance su da su ba. Haka abin yake tafiya iya inda kake buƙata. Nawalul kulli, kaga baiwan kowa, amma wanda take common, kowa ma iya da shi, aw khassa, ko kuma baiwa da take banci ainihin waɗansu bayan Allah, ya Rasulallah, faminka, duk daga wurinka ne ya Rasulallah. Ushe kishero Alkanemi. Saboda haka faminka, duk da wurinka ne ya Rasulallah. Alauta, ka ɗaukaka sama jami'il mursalina, akan dukkan ainihin manzannin Allah su 313, alauta alaihim, ka ɗaukaka a kansu ya Rasulallah. Ba wani annabi wanda yake kusa da kai wajen daraja. Kowane mursali an ɗan san masa ne kaɗan daga cikin abin da kake da shi ya Rasulullahi. Jalalatan, saboda girman da kake da shi da gurin zatin Allah. Fa anta rasulul kainati, fa anta ya Rasulullahi, kai ne rasulul kainati, manzon dukkan halitta. Walan tuhsa, ba iyakance maka banda kaza, banda kaza, banda kaza ba. Kenan ashe duk annabawa annabi ne manzansu, manzannai annabi ne manzansu, mala'iku annabi ne manzansu, al'arshi annabi ne manzanta, kursiyu annabi ne manzanta, kalama da lahu, komai da komai da kowa da kowa, komai da komai da kowa da kowa annabi ne manzansa. Ka gane ba ka gane ba, labarin haka yake. Ka yadda ba ka yadda ba, haka manzan Allah yake, shine manzan kowa. Idan ka ɗauke Allah ba a sa shi a cikin lissafi, wato kowa ma a ƙarƙashin Muhammadu Rasulullah. Shi Ibrahim ya ce, na'am, salatullahi, salatin Allah irin wanda yake wa manzan Allah, summa salamuhu, sannan gaisuwa irin ta Allah wanda yake wa manzan Allah su tabbata alaihi, alaika, a gare ka ya Rasulullah. Wannan salati daga ina ta zo? Minas zati, daga zatin Allah, haƙƙin zati, kuma shine haƙƙin zatin yayi wannan aikin. Nassa a fili abin yake ba, Allah lil Mustafa yake wa manzon Allah.
Da yawa in ana waƙen manzon Allah na madahu ko da Hausa, sai a faɗi wani abu. Wani taɓa tambaya na akan waƙen fada, wai abin yana ganin ba daidai ba ne. Wai ina cewa salatinka ya saki siffofi na Ubangiji don girmanka. Salatinka ya saki siffofi na Ubangiji. Duk so lokacin da Allah, nace masa, lokacin da Allah zai wa Annabi salati, a wace wani siffa ne wanda ba ta salatin? Akwai wani siffa Allah daga cikin sifatu wanda ita ba ruwanta da salatin da ake wa Annabi? So salatin da ake wa Annabi shine suke sakan siffofin Ubangiji don girman Muhammadu Rasulullahi. Nace ya isa, ya ce a shi kenan. Nace to 1-0. Salatullahi, salatin Allah, summa salamuhu, salamun Allah saboda ya gare shi ya Rasulullah. Wannan salati yuqarribu al-mahi dalali, yuqarribuni al-mahi dalali. Ina roƙon Allah albarkacin wannan salati da ne manzo Allah, yuqarribuni, ya kusanto da ni, almahi dalali, zuwa ga mai shafe bata a doron ƙasa. Waye wannan? Allah zai khussa, shine wanda aka ɓe shi da darajar da ba a keɓanci kowa da shi ba. Harbu sad aidan. Salatullahi, salatin Allah, summa salamuhu, salamun Allah subhanahu wa ta'ala ya gare shi ya Rasulullah. Wannan salati mal ali, kai wa alayansa ma, wasabil kirami, da sahabansa manya ma, kai ba su kaɗai ba. Bari ka ji karamci da kyauta da son bayan Allah da Shehu Ibrahim yake yi. Wa man ausa, ya ce tun da manzo Allah ya zo zuwa ƙarshen duniya, in akwai wanda ya taɓa yin wasiya, addini wa nasiha, in akwai wanda ya taɓa wani mutumin nasiha ko karantarwa ne, in dai akwai wanda ya taɓa nasiha, to Allah ka sa shi a cikin wannan salatin da yau manzo Allah. A cikin musulmi kuwa akwai wanda taɓa, ba za a ce bai taɓa yin wasiya ko da 'ya'yansa ƙanana ba? Kai kar kai kaza, ai shi ma wasiya ne. Sai ka ji alƙiyama za ka ga wani bonus da Shehu Ibrahim ya tara, ce ga naka ciki, sai mu ga tsiyar ƙiyayya kuma. Harfin sadu awwal, harafin sadu kuma ku cashe min mana mai kyau.
كل هاشمي وأهلها له القلب من الحب حين تخلفا. أبيت أرائي النجم ليلا مغردا، وما صدني من لام أو من تنقصا. فإن كبار الناس بالليل شغلهم ركوع وأوراد ترى الكل أخلصا. وجعلت طول الليل يسهر منشدا كيف نبكي أو زيرا إلهي ترقصا. وذلك داء أصله حب أحمد ونفسه حق له لله مخلصا. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه ثم من قد تخصصا.
Alhamdulillah. Hashimi, son bahashimin dangi, safaliya, kwanta minti, safaliya ya tsarkaka gare ni, wa akhlasa, wa akhlasa, kuma ya tsarkake ni. Alƙalbu minni, kaga zuciyar nan tawa, haida ta khallasa, lokacin da take banci sonsa, duk abin da ta ƙunsa lahu na manzo Allah ne. Abitu qura'in najma layla mugarradan wa saddani man lama Aw man tanaqqasa. Abitu, na kwana da lailan mugarridan, a dare mai haske, akwai wata kenan. Ura'in najma, ina kiyaye taurarin da suke sama. Wato an wuce karatu kenan, an wuce yin karatu. Da dare ya zauna kawai haka, ba gajimare, ba hadari, ko ba san hadari ba, dilaw ba a sama. Ya zauna ga yana kallon turare kawai, an wuce karatun ai. Idan ka samu falaki, idan ka ce jauza burji ne, idan ya ɗaga kai zai ce gashi shan ai tauraron da ake cewa burji ake bugawa ɗin, ana kallon shi a sama a yau, ko akrab kunama ce. In ka ɗaga kanka kuma za ka ga ta, wato kunama ɗin ce gashi da taurari, an yi design ɗin da taurari, cikakken ainihin kunama ce. Duk abin da ka ji an faɗi sunan wannan burjin na hisabi ɗin, to idan ka ɗaga kanka za ka gan shi in ka san shi. Amma in ya duba agogo ya ce yanzu akrab ta fito, da ya kai cewa ga ta zo. To ma'anansu ai a cikin 1000 ake amfani da shi a cikin hisabi. Idan ka san na haƙiƙar shi ne wanda ba a yi. Idan kana kallonsa, ilimai ne irin na Allah ɓoyayyu wanda za a dinga kwararin maka kawai. Taurari nawa aka jera suka yi design ɗin akrab? Ka san wannan tukuna, gudanin ƙwaya nawa ne, nawa aka jera aka yi wannan hoton? Waye jera? Allah. Waye ce a jera a yi design ɗin akrab? Shi ne. To don me yasa ya yi? Na ruwanka. An ya zakka in ji babare, an ya zako. Ka san mun fara ne, in ka ji mun yi barbarci, to muna yi ne. In babare ya zo, zai mu ce ku sa shi a cikin gida ku ɓoye, kar a bar shi fitar sai an gama karatu. Duk abin da zai ku bar shi ta zage-zagensa, sai an gama sai a bar shi tafiya ban kare da gangan. Aka wani mabalatari ya babare ya zo ya dame su, ashe bai san duk gurin Fulani ba ne. Ya ce dala ku kama wancan ku je ku kulle shi a cikin ɗaki, kuma tafiya za a yi, kuma motar ta tashi har ta tafi, yana ɗaki a kulle. Aka fito sai ka tafi da za ka tafi. Wanda ya kai ƙara daga baya za ka ce ai Fulani ne, sai ji ngiro yake da magana ya wuce. Ai in kana son ka more Kanuri, to ka zama Fulatani, sai ka masa abin da haka in ya gane kai Fulani da kace suara muna yake na ya wuce. Allah, ina nake ne? Na abitu, na kwana, ura'in najma lailan mugarridan, ina kiyaye taurarin da Allah ya zubo da su cikin dare mai haske. Mallama, wanda ya zarge ni, ko ya kushe min, ko ya zage ni, ko ya ce ni ɗan bidi'a ne, shugaban 'yan bidi'a, arne shugaban arna, ko ya ce min mushriki shugaban mushrikai, duk ai yayi guzu. Aw man tanaqqasa, ko wanda ya kaskantar da al'amarina. Aw man tanaqqasa, ko wanda ya kaskantar da al'amarina don kar abi ni. Duk wannan wa ma saddani, bai toshe min layi na kasa bin hanyar Muhammadu Rasulullahi ba. Me za a yi wanda zan kasa bin Muhammadu Rasulullahi? Ba ga ba? Fa inna kibaran nasi, manyan mutane a duniya, salihai da waliyai bayan Allah, shuguluhum bil laili, harkokin har da suke a cikin dare, Waɗansu ruku'un ba abin da suka iya sai ruku'u kawai, Allahu akbar, sami Allahu liman, assalamu alaikum, Allah, har kira a salatu. Wasu aikin su kenan, interest ɗin su kenan. Wa auradun, wasu kuma cin adadi, la hawla wala quwwata, cin adadi sai ya koma gefe ya dinga ɗiban kwana, Allahumma salli ala sayyidina, kwana kawai ya kwasa ina ta sukorin. Ka san kuma wannan ba gola, kawai zai dinga zubawa a hadarar Muhammadu Rasulullahi ne. Wasu kuma tarar kulla, za ka ga kowa dai mene? Akalarsa ya keɓanci wani ibada da ya fi interest a kai yana yi, kowa da abin da ya karɓe shi. Wani ya zauna da ta tilawa da dare, ta tilawa, ta tilawa, ba abin da ke ba shi, ba abin da za ka ba shi in ba tilawa ba, ka burge shi ba. Kowa da abin da ya sa. Wani kuma ƙoƙari yake ga ya samu kuɗi, shi zai ƙoƙari ya ciyar da mutane. Ku ta sallan kuma abin da ya dame ka da su, shi zai ta sallah, ta sadaka. Wadal abdu, amma wannan bawan da yake wannan magana waye? Ibrahim Anyas. Ba Anyas ba, Anyas. Haka ake faɗa a garin su, ai mu ne muke ɓatawa. A, ba Anyas, Anyas. A Anyas. Ko Nayas. Haka zaka zama ko Ayas ko Nayas. Amma mu a gurinmu Inyas. Haka muka iya. Fa'ila wadal abdu, wannan bawa da yake wannan magana Ibrahim Anyas, ko wannan Yas, dulan laili, duk tsawon dare shi kuma abin da yake da interest ya saharu, yakan rasa yin bacci. Me yake yi? Munshidan, diwani kawai. Diwani kawai. Ya ga salatu lai, sama salamu, lalan turke na, aiki kenan. Shi interest ɗinsa kenan. In ya gaji kuma sai ya ɗauko takarda da biro. Takardan suna taya shi, biro ma yana taya shi. Ai akwai inda ya ce ai in ya ɗauko takardan biro ne yake fara motsi shi kaɗai. Kifa nabki min dhikril habibi wa manzali. Na haddace wani abu da daɗewa. In na zo waƙan jahiliya ne ma. Waƙan Imru'ul Qais ne, kifa nabki min dhikril habibi wa manzali. Ko barinsa? Ai barinsa ya sani, ai ku tambaye Alhaji Sani. Ai karatun ai kifa nabki min dhikril habibi wa manzali. Shehu Ibrahim ya ce kifa, ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata. Nabki, abin kuka ne ai abin da ke jin nan. An sauke shi a hotel a wani ƙasan Turawa. Kasan Turawa sun san Shehu Ibrahim ba na wasa ba. Ko Japan ma ana ba mu tarihi, ban ga shi a rubuce ba. Ana ba mu tarihin abin da Shehu Ibrahim ya je. Akwai wani dabba a cikin teku, in ta bushi iska bayan 'yan shekaru 5, 10 haka, in ta fito sai ta yi ambaliya, ita kadai ta turo ruwa, ta rusa gida. Haka dai abubuwa ga su nan ba daɗi. Sai aka ce akwai wani malami fa a Senegal, inda za ku gaishe shi wannan zai yi maganinta. Kuma ni na ga hoton nasa a fadan shugaban ƙasan Japan, ina tsamman har yanzu yana nan an buga shi. Aka zo aka girmama shi, aka ce buƙata ce ta taso, aka gaya mana labarin ka, kaji, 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 ya ce a kai shi wuri ya gani mana. Aka gani, ce, ke kina ina, fito mana, ya ta fito kawai. Sai aka yi hira, ce to ki bar gurin nan daga yau, in ji ni, ta ce to an bari shi yau. An ce har yanzu bata sake fitowa ba. An ce har yanzu bata sake fitowa ba. To yana hotel ɗin, to ko a wannan hotel ɗin ne dai, ba san wannan ba, amma dai a hotel ne abin ya faru. Ya ce nafki ku tsaya mai kuka, don wannan abin kuka ne abin da nake ji ne. Ya fito yana jin wani ana disco, jeje yana ainihin feshewa, ya leko ya ga samari suna ana rawa malam, ana cashewa da 'yan mata, ya leko ya ce, ai abin kuka ne wannan, ba abin dariya ba ne. Ya hango wayannan fa duk gaba ɗaya fa in aka mutu aka fa duk 'yan wuta ne. To sai da ya kama shi ke ce kifa na wannan ai abin kuka ne, don na ga auzira, na ga piano, na ga duk abin da ake bugawa ga sunan auzira, Lillahi na wasan da ake yi tarar ƙasa, ga samari suna ta ainihin rawa, suna cashewa da disco. Ya ce ai ba abin dariya ba ne, ba abin zagi ba ne, abin tausayi ne. Ya har sai da ya kuka. Wa zalika, shi ko irin wannan abu na tausayi da kuke nake so da'on shine ainihin rashin lafiyan da yake nan, rashin lafiyan da yake zamu shehu, asaluhu, asalin rashin lafiyan, hubbu ahmadin, shine son Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Walastu, ban zama mukhlisan lillahi, ina kyautata ko kuma ainihin wato tsarkake so ga ainihin manzon Allah ba, wa haqqil hubbi, na rantse da haƙƙin gaskiyar son da Allah yake manzon Allah. Nan yana magana kan makamin haƙƙa tuƙeti ne. Haƙƙa tuƙeti sai manzon Allah, ba wanda ke da haƙƙa tuƙeti sai manzon Allah. A ce duk abin da manzon Allah yi, da wanda kafin ya zo duniya ya yi, da wanda tun ana alamar awahu, ka ce wai kai ma sai ka yi, min ajiza lame, min ajiza tubtu. Kun gane ko? Min ajiza, saboda ba zai iya kaiwa wani wancan min ajiza tubtu. Salatullahi, salatun Allah, summa salamuhu ala man jara sabata ala ya rashi Rasulullah wa alin da alaye wa sahabin da sahabe summa man qadda sasa. Duk wanda ya tahassusi akan wani al'amari na alheri, Allah na ce ka sa shi a cikin wannan salatin, shi ma ya samu rawansa. Harfin dad, harafin dal. Alaika salatullahi summa salamuhu salatan.
يا الله سلام على خير الأنام الذي أرى به حقنا جلاي والذي
سلام
على نجل الأواتي خير من دعا الخلق للمولى وقد آسى.
يا الله.
سلام عليه والسلام يقول إلى حضرة الماء الضلال الذي أبى.
سلام عليه.
القديم متيم كفور قضى من ذنبه كلما قضى.
سلام
عليه والسلام مؤمدة ما لي سوى سامي تدارك ما.
الله.
سلام عليه والسلام مبلغ عليه فمن لي إنني عنده.
Salamun, gaisuwa irin wanda Allah yake maza sabbata a ala khairul anami, sabbata a bisa biyayyen dukkan ainihin talikan Allah su da halittu. In ba ka san manzo Allah ba, shi ne Allah zai aba shi ne wanda ya haskaka na hajar Allahu kuma alhaq kenan. Alhaq Ubangiji adadin shi ne wannan aba da ya haskaka na hajar haƙƙi, haskaka hanyar nan ta gaskiya, hanyar Qur'ani, hanyar ainihin musulunci. Wa huwa allazi, kuma shi Allah ne, shi ne Allah da yarda ya yarda wa manzon Allah wannan addini da ya yi shi raditu lakum Islama. Salamun, gaisuwa da aminci su tabbata alaihi a gare shi, ɗan alalajin awatiki, a bisa ɗan awatikawa. Akwai kakannin Allah mata, kowace ɗaya sunanta awatik ko kuma atika mai. Atika sunanta jami'in sa awatik. Shine kuma lokaci ne? Shine kuma khaira fi awatik, khaira man da al-khalqa. Manzala shine, ji shi Ibrahim, khairu man da al-khalqa, shine fiyayyen wanda ya taba ya fi kowa kira zuwa ga Allah, babu kamansa. A dukkan manzannai da Allah ya aiko duniya, ba a samu wanda ya fi manzon Allah iya ko kuma ya fi shi kiran mutane zuwa ga ainihin bautawa Allah da gaskiya ba. Wa qad kuma haƙiƙa ahsana al-qada, manzo Allah shine wanda ya fi kowa kyau iya kyautata alƙaba, hukuncin da Allah ya ce yi wa ainihin halitta. Salamun, salamun Allah, wato amincin Allah saboda Allah ya gare shi, wa salamu ya ƙuduni. Wannan sallama irin ta Allah da na yi wa manzo Allah ne ma ya ƙuduni ila hadratul bahir dalali, Ya jawo ni ya kai ni zuwa ga hadarar mahin dalali, wato hadarar da mai shafe ainihin doron a barna a doron ƙasa. Alladhi shine wannan aba ya haskaka halitta daga samun imani. Salamun, amincin Allah subhanahu wa ya gare shi. Wannan sallama da na min khadimi ya Rasulullah, idan ka ji Allah ya maka wannan, to min khadimin, daga khadiminka ne, mutayyamin, wanda aka hore wa ainihin bege. Kaga a mutayyam ko kuma tatayyam shine ƙarshen masu yaban annabi suke son su kai a tatayyam. A tatayyam shi da shi kuma ya fara, inda aka kare to shi ta nan ya fara. Mutayyamin, wanda aka hore wa bege, gafurin qada min zambihi kullama qada. Wannan baitin idan ba mutanenmu ba, malamanmu, shahanai, sufaye ba suka gaya maka wannan ma'anan shi ba, to idan ka ba wa dai a wasu malaman, to ɓarna za su yi maka, kuma za su kafarta wanda ya rubuta wannan baitin. Kaga a ciki ya ce gafulin ƙabamin zambihi, zambu, zambihi ba zunubi ba ne, ba zunubi ba ne. Gafulin ma'anarsa rabkana, mutum ya rabkana ya ma kasa gane inda yake, a zama mahaukaci kenan. A nan ba haka ba ne. Wannan guda biyu idan ka fassara shi a wannan baiti ɓarna ce. Za ka iya cewa gafolin wato mara hankali rafkananne ne fa, ƙaza ya hukunci min zambihi, daga zunubin da ya ɗauka. Kullum ya ƙaza da dukkan abin da ainihin ya hukunta. Kaga ba ma'ana, saɓo ne ma, amma ga yadda abin yake. Gafulin qada min zambihi kullama qada, kullama qada, duk abin da manzon Allah ya hukunta, wanda Allah ya ce hukunta alqur'ani, min zambihi, daga cikan hukuncinsa. Ba in ka duba zambihi ba daga zunubu ba ne, daga zanubu ne, za bi fatahi zat. In ka sa mishi fataha ya canja ma'ana gaba ɗaya. Zanubu ɗin ay addalwu addawul mal'u bil ma'i, addalwu al mala'u bil ma'i, da aka cika shi da ruwa ana jawo shi, wanda ya cika da ruwa shine gafulin. Amma ni a diwani ne ma na gane cewa wai ba a manansa gafulin ba ne. A sauran littattafai na sufayen ma gafulin ba ainihin wannan ma'ana aka bashi ba, an bashi ma'anar rafkana ne. Wallahi salamun, salamun, gaisuwa na Allah, wa salamun muwaddatun. Wannan salami da nake son Allah iya manzo Allah, muwaddatun irin ta soyayya ce. Wa mali siwa, Shehu Ibrahim ya ce wa zai lamince min, yayi min lamini fi tadaruki ma. Ka ji rikici a gun, ka ji rikici, salamu alaikum, ka ji rikici a gun Shehu Ibrahim, wai wa mali siwa. Ina fata kun gane wannan magana da kyau, ba gane shi ba iya da amfani. Wa mali siwa, a wa mali shi iyakacin nan kenan. Wa mali, wa zai lamince mini fi tazaruki ma maza, cikin riskan abin da ya wuce ni a rayuwa, daga kan Shehu Ibrahim abin da ya yi baya hakan Annabi Adamu, ko menene aka aikata na heri, wa zai min lamini, wa zai min lamini ya ce in samu wannan abin gaba ɗaya? Waye? Allah Sufi zaka iya kai Shehu Ibrahim lamini tun daga kan Annabi Adamu da ya fara bautan Allah har kan Shehu Ibrahim, duk abin ya ce a masa lamini duk a bashi? Wa mali, to wa zai min wannan lamini? Siwa za in ba shi wannan Muhammadu Rasulullah? Wallahi Muhammadu zai iya. Annabta ne kawai ba za a bashi, amma duk abin da suka kwaso za a zai iya bashi, jaizun.
Ya halatta a ba kowa abin da aka ba kowane annabi in banda annabta din. Salamun alaihi wa salamun muballighun alaihi wa man li innani indahu rida. Salamun, salamun, gaisuwar Allah tabbata alaihi gare shi. Wa salamu, ita kuma wannan gaisuwar da nake, muballighun alaihi, abin isarwa ne zuwa gare shi. To famalli na biyu, wa zai min lamini, ya lamince min, innani indahu ridan, cewa ni a wurin manzon Allah yardadde ne? Waye zai min laminin da garanti, kai na mala, kai ne kana yardajje ne a gun manzon Allah duk duniya? Wa zai min wannan laminin? Siwa za, sai manzon Allah shi kadai. Harfu dad aidan. Shujunun dahatni sayyaratni liman nahat li tafriji karbil mukrabina. Allah salautu shujuni fi madihi Muhammadin fadhaha shujuni wa sururu ata. Muhammadu khairun nasi akramu ma wa bar'an wa fadlan wa walillahi. Agisni, agisni, amina wa darikan li awali abdin khairi aliga. Adadaruku abdan la yuhibbu siwa ala su'i halin. Minti. Allah.
وفرج كروبي واطوي كل مهامه.
Allah.
في مزار المصطفى حيث ما نهى. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب حبهم خير ما اقترن.
لتفرج كرب المكربين ومن نهى. Shujuni, shujunun, shujunun, baƙin ciki, jam'in baƙin ciki kenan. Dahatni, ita ta zo guri na ta same ni da ƙafanta, baƙin ciki, rundunan baƙin ciki ta zo ta same ni. To, abin mamaki, tana ganin kamar za ta iya kashe ni, da zama paralyze. Sayyarani, he ta zama da ni mutumin da liman nahada ya zabura kuma, litafriji kurbal mukrabina, don ya yaye wannan baƙin cikin da masu baƙin ciki suka saka mishi. Wa man nahada, kuma yaye baƙin cikin azzalumi da ya sa masa. Ashe zuwan baƙin cikin ma na rahama ce a gurinsa. Salautu shujuni, na kwance, na sunce shujuni, duk baƙin ciki na, da wani sirri, fi madihi Muhammadin, cikin yabo da nake wa Muhammadu Rasulullah, a nan duk na kwankwance masifar gaba ɗaya da zubar da su. Shujuni, ba sai ga baƙin ciki nan ba, fazaha, ya yi dissolving, da bakin nasara, ya yi dissolving, ya narke, ba a ganin shi. Da me? Shujuni, baƙin cikin na ne, fazaha, duk sai ya narke, ya narke, ya narke kamar kendir. Wasururu, ba sai ga farin ciki ba, ata, ya zo da kansa shi ma da kafansa. Wa bul ya cinci gurin baƙin cikin ya zauna, na ba shi guri har da plot a wurin. Muhammadu khairun nasi akrama mahtidan wa far'an wa badalan wa huwa billahi qamat. Muhammadu, Sayyidina Muhammad, khairun nasi, fiyayyen mutane ne, akramu, shine mafi girman mahtidan, dukkan wani asali na farko. Duk asalinka, duk farkonka shine asalinka kuma ba. Har Annabi Adamu, har Annabi Adamu. Ai photostat ne Annabi Adamu. Photostat ne. Ngilar wawu ne. Photostat ko ne. Wai na te photo sai kalle ne, ngilar wawu ne. Photostat. Ai photostat ne, original copy shine Muhammadu Rasulullahi. Akramu shine mafi girman mahtidan, asalin kowa ko farkon kowa. Wa far'an kuma shine asalin reshen shi Annabi Adamu. Rassa, branches na Annabi Adamu ba su ne mutane ba? To duk shine asalinsu. Wa badalan, da baiwa, shine duk wani mai baiwa, asalin baiwan daga Muhammadu Rasulullah.
Wa huwa qad shine mutumin da ya tsantsanta lillahi bauta zuwa ga Allah. Ba wani wanda ya tsantsantar da bauta zuwa ga fadar Allah fiye da Muhammadu Rasulullah. A gete ne ka taimake ni ya Rasulullah, a gete ne ka sake taimako na min hamina ya Muhammadu Rasulullah. Wa darikan na ba ne zana wa darikan ka riskar da ni li ahwali abdin. Allah, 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 Allah.
Ya Allah, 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 Allah.
Insha Allah gobe za mu rufe wannan karatu. Za mu rufe wannan karatu insha Allah. Kuma muna tunatarwa yau ne mun ce assistant coordinator ya fara karɓar adadin salatin da aka manzo Allah sallallahu. To kuma gobe insha Allah ya kamata ya samu mataimaka wanda duk wanda ya fara zuwa za a dinga karɓa. Duk wanda ya kafin a ce an fara karatu ma an ci ƙarfin abin da ake buƙata. Kafin mu yi karatu mu gama a yi total lokacin addu'a mu yi tawassali da hidimar da aka muka yi manzo Allah don ya kowa ya samu rabansa a irin wannan zama da ake yi. Kuma mun ci kar a manta da yara a sa su dinga biyawa. In yaran ka ba su iya salar alfati ba, ka tara su ka dinga biya kalma kalma, karkare na abin da za su ko da kafa 10 ne muna faɗa kullum. Sai ka yi niyya ka sa su a cikin lissafin da kai za ka kawo. Da niyyar ka saya musu sheya, ka saya musu sheya a cikin wannan babban kamfani na Hadratul Muhammadiyya. Zai musu amfani har ranar kiyama insha Allahu. Sannan kuma muna tabbatar da 'yan uwa cewa idan an yi maulidi a Madina, an kwana ran Juma'a, an waye gari ranar Asabar 12 ga wata, to dama mu suna muke yi. Sati mai zuwa ran Asabar da rana, da rana za mu yi shi insha Allah. Sai ƙarfe 8 zuwa azahar kamar yadda aka saba yi za a yi shi. Bayan wannan kuma, mene kuma? Mene manta? Da nake faɗa na manta. To yau da shi ne a zama na kusa da ƙarshe, gobe za mu yi na ƙarshe ɗin. In mun zo karatu gobe akwai a cikin salamun, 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 salamun. Idan mun gama za mu ci gaba ba, to a cikin salamun akwai bayanin da ya kamata a yi na ziyarar manzon Allah. Manzon Allah ya ce wannan salati da yi Allah ya hore masa ya ziyarci manzon Allah ta fuskoki da dama. Fuskar ya je da kansa a jirgi, da fuskar baiwar da in yayi niyya yanzu kawai ya gan shi a can. To me wa mai magana kan ziyarar kabari da aka cewa ziyarar kabari ba kyau an je Maka something like that, ko kuma a nan da ake ziyartar shehanne, to za mu yi magana in Allah ya kawo magana. In bai kawo ba, ya mai baitoci ɗaya, biyu, uku, kuma za mu fito da wurin Allah yadda. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun fito ƙarfe 4 insha Allah. So jama'a su ma sai su ƙoƙari don mu samu, za mu yi iya ƙoƙari mu gani. Amin. Mana shewa. Allah.
Salatul Fati kafa uku uku hadiya ga sahabban manzon Allah da cikansu. Ƙara Salatul Fati ba ɗaya hadiya ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ƙara Salatul Fati kafa ɗaya hadiya ga Shehu Ahmad Abu Fatih radiyallahu ta'ala anhu. Ƙara Salatul Fati kafa ɗaya ga Shehu Abaguna radiyallahu ta'ala anhu. Mu ƙara Salatul Fati kafa ɗaya ga dukkan shehinan mu, Allah kai ladan gare su. Qul huwallahu kafa uku uku, Allah kai ladan ga iyayenmu da malaman marayunsu da fakankunsu. Mu ƙara qul huwa kafa uku uku ga ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, manya da ƙanana, duk Allah ya gafarta musu. Ya kashi badurri kafa 11, Allah ya ba khalifa lafiya. Dukkan khalifofinmu da ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Marasa lafiyanmu na gida da asibiti, Allah ba su lafiya. Mata masu juna, Allah sauke su lafiya, mu kuma Allah ƙara mana lafiya. Da ilafi da falaki da nasi, Allah kaɗe mana hagu, Allah kaɗe sharri, Allah kaɗe bala'i, Allah kiyaye tsotsayi, asara, masifa, fitina, tashin hankali, annoba kowane iri. Allah raba mu da duniya lafiya, Allah raba mu da kowa lafiya. Wannan bala'ai da muke fama da su a wannan ƙasa tamu, Allah kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don mun isa ba, don alfarman masu alfarma, don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaɓe da muka sa a gaba, Allah ba mu da tsimi, ba mu da dabara. Allah mun miƙa al'amarin mu gare ka, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi cancanta da mu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da ayatul kursiyu da salatul fatihi. Dukkan bukatunmu na alheri duniya da lahira Allah biya mana. Duk abin da ya dame mu na zahiri da na baɗini, Allah ya mana maganinsa. Masu neman alkur'ani, masu neman ilimi kowane iri, Allah Ubangiji ka ba mu ilimi mai amfani. A 'yan kasuwanmu da suke cikin wani hali, Allah ka sani, Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ga samarinmu nan, Allah ka nema musu abin yi, Allah ka sama musu abin yi wanda za su taimaka wa kansu, su taimaka wa iyayensu. ‘Ya'yanmu mata da zaurawa, Allah ka ba su mazaje na gari. ‘Ya'yanmu mazaje, Allah ka ba su mata na gari. Mu kuma mai ɗaya Allah ka ba shi ta biyu, mai biyu Allah ka ba shi ta uku, mai uku Allah ka ba shi ta huɗu, don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم بحق ما كان بينك وبين نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج أن تجعل لنا من همنا الذي نزل بنا فرجا قريبا وأن تقضي حوائجنا. اللهم سكر الدنيا في أعيننا وأعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا الله يا الله. آمين آمين.
الحمد لله رب العالمين.